Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron bayani kashi na biyar akan yadda ake haɗa magungunan kiwon kaji na gargajiya, wato organic medicine. Wannan bayani kana sauraron sa ne da kafar ilimin noma da kiwo, kafa da take kawo bayani akan harkokin noma da kiwo cikin ilimin zamani. A kashi na baya, wato kashi na huɗu, mun fara gabatar da bayanai akan yadda ake haɗa maganin cutar Newcastle da kuma salmonellosis. A cikin bayanin mun kawo bayanin masu tsananin tasiri, wato mafiya tasiri na ɗaya da na biyu, kuma mun fara kawo bayani akan matsakaita tasiri, wanda har muka yi bayanin masu matsakaita tasiri kashi na ɗaya. To a nan za mu ɗora da bayani akan haɗin magani na biyu, duk dai a ƙarƙashin matsakaita tasiri. Duk da yake a wannan bincike ba a bayyana yadda za a yi da ganyen wiwin ba cikin haɗin, amma bincike ya tabbatar ana amfani da ita ta hanyar dafa ganyen a cikin ruwa a tace, ko kuma a zuba niƙaƙƙen garinta cikin abincin kaji. Ƙarin bayani akan wiwi: ko a cikin shekarun nan bincike ya yawaita, kamar yadda na fara bayani a baya, akan tasirin yin amfani da ganyen wiwi wajen kiwon lafiyar kaji. Hakan kuma ya samo asali ne biyo bayan wani manomi ɗan ƙasar Thailand da ya riƙa baiwa kaji a gidan gonarsa tare da hasashen ko za ta yi musu amfani. A nan ne manomin ya gano tana amfanar da kajinsa, sai dai ba shi da hujjar kimiyya na faruwar wannan al'amari ne ya jawo masu bincike, wato researchers daga Department of Animal Science and Aquatic Science na Jami'ar Chiang Mai a Thailand suka nemi amsar amfanin wannan ganye a jikin kaji wajen kiwon lafiya. A ƙarshen watan Januwari kuma shekara ta 2021 suka ƙaddamar da fara binciken akan kaji 1,000. Jami'ar ta Chiang Mai ta cimma nasarar gano amfaninta guda uku. Bayan tabbatar da ganyen wiwin baya sanya kaji maye, kuma sinadarin cannabinoid da ke cikinta baya gurɓata naman su wajen sanya masu cin naman kajin maye, domin sinadarin mayen na sarrafuwa a jikinsu da zarar sun ci. Wani abun farin ciki kuma cikin wannan bincike nasu ya ƙara tabbatar da cewa ko da cannabinoid ɗin, sinadarin da ke cikinta da yake taimakawa, baya sarrafuwa a jikin mutum, yana iya sarrafuwa ba tare da ya cutar da shi ba. Abubuwan da binciken ya nuna akan tasirin ganyen na wiwi guda uku su ne kamar haka akan kaji. Na farko, kajin da suke cin ganyen wiwi, wato marijuana, cutar mura kaɗan take kama su saɓanin wadda ba sa ci. Sai kuma ingancin naman su yana ƙaruwa ta ɓangaren sinadarin protein mai gina jiki da kuma fat, wato kitse. Sannan naman su yana da daɗin ci sosai. Duk da yake har yanzu ba a kammala wannan bincike ba, amma wasu masu binciken sun tabbatar da tasirin ganyen wiwi a matsayin maganin gargajiya na kaji. Domin a shekara ta 2019 an gudanar da wani ƙarin bincike akan broilers wanda aka ba su 'ya'yan wiwi cikin abinci. Bayan fitowar sakamakon binciken, sakamakon ya fito da matuƙar kyau, domin an gano ya aiki sosai wajen ƙara wa kaji lafiyar kayan ciki. Bayan shekara guda kuma da wancan bincike na shekara ta 2019 a ƙasar Poland ta ɗora bincike a kan wajen bincike domin inganta lafiyar kayan cikin kaji ta hanyar amfani akan ajujuwan wiwi wanda ba su da sinadaran kayan maye a ciki. Idan muka koma kan bayanin yadda za a yi amfani da ganyen wiwi bisa dogaro da hujjojin baya ta hanyar da masu bincike suka yi amfani da ita wajen dafa ganyen a tace ruwansa a riƙa baiwa kaji. Yadda za a yi haɗin: sai a dafa ganyen marijuana, wato wiwi, da ruwa lita 1. Adadin da za a saka babu shi cikin binciken da waccan jami'a ta haka, kuma babu wani cikakken bincike da ya kawo face guda ɗaya wanda aka yi gwajin giram 75 a kajin broilers. A nan mai haɗa magani da wannan ganye shi ma zai iya ɗaukar giram 50 zuwa 70 ya dafa a cikin ruwa lita 1. Bayan an dafa an tace, sai a samo tokar ganyen itacen turare, wato dogon yaro, cokalin shayi 2 ko babban cokali 1, a zuba a ciki a riƙa baiwa kaji suna sha har tsawon kwana 3. A yanayin tasirin wannan, kamar yadda sunansu ya nuna, wato matsakaita tasiri, haka sakamakon binciken na ƙasar Uganda ya tabbatar. Kada ku manta kuna sauraron waɗannan bayanai da kafar ilimin noma da kiwo. Idan a YouTube kuke bibiyar mu, za ku iya danna mana subscribe, sannan ku danna mana like. Wanda suke bibiyar mu a Twitter za su iya danna mana following, masu bin mu a Facebook ma su iya danna mana following. Za ku iya samun bayanan mu a kafafen sadarwa irin su TikTok, Twitter, Telegram Da YouTube. Yau abin lura a dangane da bayani da na kawo gaba ɗaya, abin lura na farko shine kamar yadda Lasota, wato Newcastle, ta kasance ƙwayar cutar virus ke kawo ta, haka ma cutar gumboro. Don haka za a iya amfani da waɗannan magunguna don yaƙi da ita saboda alaƙa ta jinsi da ke tsakaninsu. Amma yana da kyau kowa ya sani ba lallai hakan ya yi aiki ba, kawai dai nazarinmu ne na kafarmu da kuma duba da yanayin alaƙarsu a kimiyyance. Amma suna da bambancin halayya wajen kawo naƙasu a rayuwar kaji, domin ita Newcastle ta fi shafar, tana shafar duka jinsin kaji, a saɓanin gumboro, kaji da suke da 'yan watanni, wanda suke daga sati 1, ko in ce day old, zuwa sati 7 ko 8 iya su take kamawa. Sai kuma cutar gumboro ba ta da tasiri akan manyan kaji, saɓanin ita Lasota take cutar da kaji a kowane mataki na rayuwarsu kamar yadda dai na faɗa. Don haka duk maganin da yake da tasirin da zai iya magani akan cutar Newcastle, akwai yiwuwar ya yaƙi gumboro saboda ƙarfinta bai kai ta iya da manyan kaji ba. Sannan duk da yake wannan bincike ne wanda jami'a guda ta gudanar, za a iya samun gibi ko rashin tasirin wasu mafiya tasiri akan matsakaita tasiri a wasu kajin, musamman idan kaji na da wata matsala ta daban mai karya garkuwar jiki. Matsaloli masu karya garkuwar jiki su ne kamar masu alaƙa da rashin samun nagartaccen abinci mai yawa da kuma samuwar cuta mai kama da cutar da ake yaƙa, ko kuma kajin da ke cikin wahala, wato kaji suna shan wahala sosai kamar daga rana ko tsananin sanyi ko kuma yawan takura. Haka kuma bambancin jinsi ma na kaji na iya tasiri wajen aikin maganin ga kaji. Abu na biyu kuma shine duk wanda zai haɗa waɗannan magunguna yana da kyau ya tabbatar da tsaftar komai wajen haɗa maganinsa, tun daga ruwa, kwanukan haɗawa, sinadaran haɗin da duk abin da ya shafi haɗa maganin. Haka kuma a kiyayi ba da maganin bature yayin da ake tsakiya da ba da maganin gargajiya domin kada ya baiwa kaji matsala. Daga ƙarshe kowa ya sani duk wanda ya yi wannan magani ya ga bai yi tasiri ba, ya tuntuɓi masana abin da wuri kafin cutar ta kai ga kisan kaji, domin wasu cututtukan suna kamanceceniya da wani. Sannan yana da kyau a kula wajen haɗin magunguna gargajiya domin suna da ƙarfi irin wanda ba za a iya kimantawa ba kai tsaye, saboda haka a kiyayi overdose, wato ba da magani mai yawa. Sannan matuƙar za a baiwa kaji wannan magani, a bar su su ji ƙishin ruwa kafin a ba su domin su sha mai yawa. Haka kuma za a saka kuma a zuba musu wanda za su iya shanyewa a awa 24 don kada ya lalace ya zama guba. A yau a nan muka kawo ƙarshen wannan bayani. A kashi na gaba insha Allahu zan yi bayani akan mahimmanci ko kuma amfanin da aloe vera take da shi a kimiyyance da sinadaran da ya sa har ta zama magani daga cikin magungunan gargajiya na kaji. Haka zalika zan yi bayani akan barkono shi ma da dalilin da ya sa ya zama ɗaya daga ciki, kamar dai yadda a cikin bayanin muka gabatar da na wiwi. Insha Allahu ɗaya bayan ɗaya kamar dai yadda muka fara, insha Allahu komai zai kammala cikin sauƙi kuma za ku ji daɗin abin da yardar Ubangiji. Ina fata kowa ya fahimci abubuwan da na yi duka. Masu tambayoyi kuma za su iya gabatar da tambayoyinsu bayan sun gama sauraron duka abin da na faɗa a wannan bayani. Don haka akwai bayanai da yawa da za su zo kuma za ku yi farin ciki da su, saboda akwai cututtuka da ba ku san adadin su ba wanda zan iya yin bayani ta hanyar wanda za su taimaka ku yaƙi cututtukan kajinku da dai sauransu. Bissalam.